Da wasu al'amura da muka tsinci kanmu a cikinsu a halin yanzu a wannan gari namu mai albarka. Na yi maganar abubuwa guda biyu da wasu suka fahimce shi, ne a fahimta ta hadisan nan ba a fahimce su daidai ba. Dan da idan mutum ya fahimci hadisan nan, ba zai musu fassara ta ganin dama ba. Kuma wannan yana sa mu sake fahimta cewa duk mutumin da za ka yi gaba da shi, to ka kula da kyau, kula da kyau. Kada ya zama dan wannan mutumin yana wata shirka, yana riko da wani hadisi, kuma hadisin nan ingantacce ne, kai dan ka ɓata shi, ka nuna abin nan ba daidai ba ne, ka zo ka canja ma'anar hadisi. Wannan ƙalubale ne a duk wanda ya yi wannan a kansa ranar alkiyama. Magana a ce Annabi Muhammad ya faɗa ba magana ce ta wasa, magana ce azima, magana ce mai girman gaske. Kafin ka ce wannan abin ƙarya ne, ya kamata sai ka tauna, ka duba, ka samu haƙiƙi a kan abin da za ka karyata sannan ka karyata. Bi ma'ana ya zama kana da hujja da za ka gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa ga dalilin da nasa na ce wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta inganta ba. Daga ciki akwai magana da aka yi, aka ce ana ganin saboda a ɗaukaka darajar Umar bin Khattab akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi ma'ana a sauke risalar manzon Allah, a fifita Umar akan manzon Allah, har ta kai ta kawo ana cewa mataye ko ‘yan mata suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun buɗe kirjinsu, kirjinsu a buɗe a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, da Allah a ɗan saurara a shi a ga hakan ne, tunda dai hadisan ga su. Kuma dan Allah dan Annabi, idan na gama waɗannan karatuka, duk wanda ya ga akwai gyara a ciki, to ko ba da dai. Amma utitu min al-ilmi illa qalilan. Idan a kasan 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 ne, ba abin da na sani illa karambani. Ina iya yi wa a karambanin na dace, kuma ban dace ba ne, na san na da lada ɗaya, amma ba za a ji na kora wata mummunan magana akan wani sahabi ko kan ta kai ko kan wanda ya riga yi, balle a kan da yana halitta baki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko kuma hadisan da na kawo nake zaton a wayannan hadisan aka faɗi wannan maganar, idan an ga ban kawo wannan ba, to albabu maktu ko ba wani a kawo min littafin ko a gaya mun nemi littafi kaza, shafi kaza, zan samu wannan magana ce. A zato na ga hadisin a Bukhari, ga wannan Bukhari a gaba. حدثنا مسدد، حدثنا بشر بن المفضل، حدثنا خالد بن ذكوان قال: قالت الربيع بنت معوذ بن عفراء: جاء النبي صلى الله عليه وسلم فدخل حين بني علي. Ita الربيع بنت معوذ tace Annabi alaihi salatu wassalam ya zo gida, ya zo gida, fadakala, ya shiga gida, hina buni alayya, lokacin da na tare, kamar ta tare yau da daddare, washe gari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yi, ko kuwa a cikin angwancin nata. Na'am. Fajalasa ala firashi, kace ya zauna akan shi faɗa, ba fa akan gado aka ce ba, ba fa akan gado aka ce, saboda akwai maganganu a baya da dama da suka nuna irin waɗannan maganganun. Aka mata magana akan Annabi a rinka ladabi. So ba ala firashi, shimfiɗa ku tana iya ɗaukar komai. Kamar da nisa ga minni, kamar yadda ka zauna dan nan a gurina, take gaya wa Wanda fajalat juwairiyatun, tace sai na sanya ‘yan wasu yara, ‘yan yara, a kalli kalmar nan, juwairiyatun, ‘yan yara, ‘yan yara mata su ake cewa juwairiyatun. Idan kuma bayi ne, ana gaya musu su ma. Saboda haka a nan tana magana a kan ‘yan yara, isa idan a bayi ne ya haɗa da yara da manyan mata, an gane jami. Amma a nan tana magana a kan yara, yara ƙanana mata. Sai ta sanya su da daribna biddu, suka raka ɗaukar mandiri suna buga. Juwairiyatun la, ta ce ‘yan yara na da daribna biddu suna buga mandiri. Wa yandubna man qutila min aba'i yawm Badr, kuma suna faɗa kyawawan halayen iyayena da aka kashe a ranar da aka yi yaƙin Badar. Ai iyayen kaza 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 kaza, dama ta ce yaran nasu kaga kenan sun san ta, sun san nasabar. Wannan kuma abu ne wato duk yaro in yi balarabe za ka gan shi ya san usarsa, ya san danginsa, ya san kakanninsa, dan su ne farkon abin da ake koya musu. Wani da wani da wani da wani da wani, sai da yaro ya kirgo nasabarsa kusan kan mutum 20. Saboda haka suna wannan a iskalat ihdahunna, sai ɗaya daga yaran nan guda biyu ta ce, wa fina nabiyyun, a cikin mu akwai annabi, ya alamu ma fi gadin, ya san abin da zai afku gobe. Ya ce wa fina nabiyyun ya alamu ma fi gadin, a cikin mu akwai annabi ya san abin da zai afku gobe. Annabin da yana zaune. Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wasallam shi da i hazihi, ba wannan magana. Ni ban san abin da zai afku gobe saboda tawabu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da i hazihi wa quli billazi kunti taqulina, ba wannan magana, amma ci gaba da faɗar abin da kike faɗi na yaban iyayen ku waɗanda suka aka kashe su a ranar Badar. Kaga anan a ina aka ce an buɗe manzon Allah ke shi? A ina? Ni dai ban ga ba. Ko karatun ne dai ba ma ban iya da fasara ba dai, gashi dai. Amma masu sauraron na iya wasu mana hukunci a kai. A mai share hadisin yake sha. Wajen hadisi fawaidun, a cikin wannan hadisin akwai fa'idoji. Minha, ya ce daga gare ta, tashariqur rabi bi dukhulin nabi sallallahu alaihi wasallam alaiha wa julusihi amama haisu. Tace ishe daga cikin falalar wannan hadisin akwai cewa Annabi alaihi salatu wasallam, ita Rabi ta samu tashari, ta samu girma da zuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gidanta. Sai ta samu girma. To amma wani ya iya cewa, ya aka yi haka? Wannan mata ba ta ɗaya daga cikin ‘yan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya aka yi? Da yake akwai, na faɗa, akwai abubuwa da dama wanda ni ba zan tsaya wannan shiri ba. Amma abin da na ga ya zama lallai fito fahimtar da al'umma, wallahi sai na yi. Saboda haƙƙi ne a kai. Duk abin da na ga an faɗa ba daidai ba, kuma na san a fahimta ta wannan abin ba daidai ba, wallahi azim sai na faɗa. In na faɗa, in mutum ɗaya Allah ya shirya dalili na na je ba na ce. Saboda haka malamai sai suka ce wannan gaba saukar ayar hijabi ce. Gabanin a saukar da ayar hijabi ce, Annabi alaihi salatu wassalam ya je wannan wuri na wannan gida na ita da ke. Kuma a lokacin ya halatta kaga wacce take ba muharramarka ba, Annan suka ce ya halatta idan dai abun kun aminta gabar afkuwar wata fitina, annan ya halatta. Amma abinda shari'in mai littafin yake cewa, wani jawabi sahihi, jawabi ingantacce, alwadi wanda yake mubayyin, أن من خصائص النبي صلى الله عليه وسلم جواز الخلوة بالأجنبية والنظر إليها. Shi yana daga keɓance-keɓancen da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaɗaita da mace. A ji bayani na kar a mun tahdidi. Me ya kaɗaita da mace? Ka tsaya kai da ita. Ka tsaya kai da ita. Kar a yi mun tahdidin abin da na faɗa. Suka ce wannan yana daga cikin keɓance-keɓance da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kamar yadda muka ambata a baya a kisan nan ta Ummu Haram bintu Milhan. Wannan mun ji Bukhari, mun ji abin da Bukhari ya faɗa a ciki. Daga ciki har ila yau akwai hadisin Sayyida Aisha, shi ma Bukhari ya rawaito shi kuma Muslim ya rawaito shi. To mu fara jin na Bukhari. باب الهراب والدرك يوم العيد. حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو أن محمد بن عبد الرحمن الأسدي حدثه عن عروة عن عائشة قالت تشي: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya shigo gurina sai da Aisha, wa indi jariyatani, kama ta ce akwai yara ƙanana a tare da ni. Tughanniyan bi ghina'i Bu'asa, saboda haka suna yin rera waƙa, suna rera waƙa da irin waƙan nan ta yawm Bu'as. Yawm Bu'as ita ce ranar da Ausu da Khazraj suke haɗuwa a yaƙi, ko a yi cece kuce in ma bai kai da har a yaƙi, wa'annan su faɗa, wa'annan su faɗa. Rana ce sananniya a wurin Larabawan Madina. Saboda haka ce suna yin irin wannan waƙa. Farfasha a alal firash, saboda haka ta ce Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo, sai shimfiɗa ya kwanta a kan shimfiɗa, wa hawwala wajahahu, sannan ya juya fuskarsa inda baya fuskantar fatara suna nan a zaune, ga shimfiɗar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya kwanta sai ya fuskantar da kansa haka. Fa kada ala Abubakar fantahara, yaran nan suna cikin wannan gina, sai na Abubakar ya shigo, fantahara, sai hani ta saba ɗan ne me zai sa ita ko kama ga abin da ya ce mirmaratu shaitani inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mizmaratu shaitani inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu abin busa, mizmar shi ne irin abin da za ka ana busa ko sarewa, mizmar ne shi irin wannan a gidan Annabi alaihi salatu wasallam. Fa aqbala alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala da'ahuma. A kunnen Annabi yana ji, sai ya jiyo ya kalli Abubakar Siddiq ya ce, "Ƙyale su, ƙyale su su yi wasan su." Falamma gafala, ta ce yayin da ya ɗan kau da idansa, ji sai da Aisha, da masu ma fasara da kara. Ta ce sai na zungure su fasara da kara, saboda haka sai suka tashi suka fita. A nan in dai ba fasara ce ban iya ba, a ina aka ce ƙirjin sa abu ne? A ina ne aka ce ƙirjin sa abu da? Saboda Allah je zuwa. A sai na a mun ji na Muslim ko mun ji na Bukhari, sai na Muslim a sharhun Nawawi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت تشي: أدخل علي أبو بكر وعندي جاريتان من جوار الأنصار. Tace Abubakar ya shigo gurina, a gurina akwai yara guda biyu, ‘yan mata, yara ƙanana na daga yaran wato al'ansar, mutanen Madina. Tuganniya ne, suna rera wa bima taqawala bihi al-ansar yawm Bu'as, dangane da abin da mutanen Madina suke mujadala, suke faɗa in faɗa, wayannan su faɗa, wayannan su faɗa, yawm Bu'as, ta wannan ranar da Ausu da Khazraj suke yin rikici a cikin ta. Qalat tashi wa laysa ta muganniyatayn, wannan yara guda biyu ba sana'a su bace yin waƙa ba, kuma san su da cewa mawaƙa ne su ba. Bi ma'ana, kaga dai kawai sun samu lokaci ne suna farin ciki, suka ga ba za su ɗan rera waɗannan waƙoƙi. An bai ce jami. Fakara Abubakar, sai Abubakar ya ce, a yanzu muna a shekara, shin shekani ya zama da mizmar ɗin nan, wannan mizmar sarewa ɗin, fi baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin gidan Annabi alaihi salatu wassalam, a ce a samu sarewa ana rera ta a cikin gidan Annabi alaihi salatu wassalam, ko da ba ita wannan sarewa, tun da gina suke suna rerawa, ai ga za ta tafi ne akan musikar abu, ko za ta tafi ne akan musika na abu. Wa zalika fi yawmi idin, wannan farana ce ta Idi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Aba Bakar, ya Abu Bakar, inna li kulli qaumin idan, shi kowane mutane suna da ranar Idi, wa hadha iduna, suka gane su kuma yau ranar mu ce ta Idi, saboda haka fala haraj, a ƙyale su sai a musu. A nan ma ya jama'a, ina inda aka ce an buɗe ƙirji a nan? A inda aka ce an buɗe. Wani hadisin a nan ya ce, حدثني هارون بن سعيد الأيلي حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو أن ابن شهاب حدثه عن عروة عن عائشة أن أبا بكر، cewa sai da Aisha ta ce Abubakar dakala alaiha, ya shiga wurinta, wa indaha jariyatan fi ayyam Minan, akwai ‘yan yara guda biyu a ranakun Mina, ranar da ake kamar 1 ga sallah zuwa 2 ga sallah har zuwa 3 ga sallah, a yawan Mina kenan. Tuganniya ne, suna ta yin waƙoƙinsu. وقد رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجى بثوبه، النبي عليه الصلاة والسلام ya lulluɓe kansa da tufafinsa. Fantahara Abu Bakar, saboda Abubakar ya zo musashen ɗinsu, tun me za ku zo ku aikata? Jin haka ke da wuya, fa kashafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya cire mayafin da yake kansa, wa qala da'ahuma ya Aba Bakar, ya ce ba su ya Abubakar, innahuma ayyamu idin, cewa wannan ranaku ne na idi. Wa qala, tace, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasturuni. Wannan hadisi na farko kenan. A nan an ji inda aka yi magana buɗe ƙirji. Hadisi na biyu, ayyamul Eid, wa qala, tace, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi alaihi salatu wasallam, yasturuni bi ridaihi, ina sitarce shi, ina sitarce ni, yana rufe ni bi ridaihi, da bargonsa. Wa ana anzur ila al-habashati wa hum yal'abuna, ina kallon mutanen Habasha suna wasa. Wa ana jariyatun, faqduru qadar al-jariyati al-arabiyya al-hafizat sin. Tace a lokacin da waɗannan mutanen Habasha suka zo suna wasa, da na ji wannan sai na ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, Ina son ku ga wayannan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama isa tufafinsa kamar yadda ya zo a hadisin, kamar bargonsa ya ɗan lulluɓe ta yadda ba za a iya ganin ta ba. Tana kallon su, wahum yal'abuna, suna ta wasan su. Wa ana jariyatu, ta ce ina karama ba, ina yarinya. Ba za mu koma magana aurenta da Annabi alaihi salatu wasallam ko shekara na almiri, tana yarinya. Sai ta ce faqduru qadar al-jariyat al-arabiyya ariba al-hadisa bis-sin. Ta ce ku girmama ƙananan yara masu ƙarancin shekaru, ku girmama su. Ƙanana ‘yan mata ƙanana masu ƙarancin shekaru take gaya wa mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mu girmama su. Idan an san ga wani abu, in dai wannan abu bai saba wa shari'a ba, to a ba su dama. Abin da take yi shin a nan an yi magana ko ta ƙirji? Kan mu manta muna kan magana ko ta ƙirji ne. Hadisin mu na gaba hadisin Anas bin Malik wanda Ibn Majah ya kawo shi. Ga abin da yake. حدثنا هشام بن عمار، ثنا عيسى بن يونس، ثنا عوف عن ثمامة بن عبد الله عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم مر ببعض المدينة. إيش النبي عليه الصلاة والسلام ya wuce ba'd al-madina, ta wasu ɓangarorin unguwanni na Madina. فإذا هو بجوار يضربن بلبهن. فإذا هو بجوار, sai ga shi Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wasu yara mata ƙanana daga ƴaƴayen mutanen Madina, yadribna bi lubbihinna, suna dukan mandiri, suna dukan mandiri, wa yatagannaina, suna raira waƙarsu, wa yaqulna, suna cewa nahnu jawari min bani najjar ya habbaza Muhammadun min jar. Suna cewa mu ne wato ƙananan mata, ƙananan yara mata daga family dangi na bani najjar. Madalla, ya jin daɗi da kasancewar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya makwabta shi bayan da mu samu wannan falalar ba, yanzu ko gashi a cikin. A nan da aka yi maganar gina, an yi maganar ƙirji, balle a ce an yayi ƙirji a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye barkan manzon Allah. A Turmuzi shi ma ya kawo kwatankwacin wannan. Ga abin da ya faru. حدثنا حسين بن حريث، حدثنا علي بن حسين بن واقد، حدثني أبي قال حدثني عبد الله بن بريدة قال سمعت بريدة يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ya fita daga cikin ɗaya daga cikin waƙoƙin ya kuke sa da ke. Falamma sarafa, yayin da ya gama wannan yaƙin ya jiyo, ja'at jariyatun sauda'u. To a nan da aka bambanci tsakanin jariya da muke faɗi can ƙanana na mutanen ƴaƴan mutanen Madina da kuma wannan. Sai ce ja'at jariyatun sauda, sai wata baiwa ta zo, jariya sauda baka. In dai ka ji an ce sauda, gabanin nan ka ji an ce jariya, ai ka san baiwa ce. Shi ne bambancin wannan da duk wa'anda ya gabata a baya. To a nan yana iya yiwa ta zama karama ko ta zama babba. Almuhim ba wannan ne a gaban mu. Abin da yake gaban mu za mu yi shi. Fakala, sai ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni kuntu nazartu in raddaka Allah saliman. Tace na kasance na ci alwashi, na ɗau alwashi cewa in Allah ya dawo da kai daga wannan yaƙin saliman, ka dawo lafiyayye kubutacce, ba rauni a tare da kai, ballantana a ce an shahidantar da kai ya sallallahu alaihi wasallama, An adriba bayna yadayka bid-dubbi wa ataganna. Tace zan zo gabanka buga bandiri na, ataganna, na rera waƙoƙina saboda jin daɗi cewa ka dawo ba tare da wani aibu ba, ya sallallahu alaihi wasallam. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce da ita: in kunti nazarti fadribi wa illa fala. Ishi in kin yi alwashi zaki to fadribi da kiman kiri kuma yi wani saboda kin yi alwashi, amma in baki faɗi baki ba, faɗa kika yi saboda miza, saboda kakaci, to kai a ja'alat fadribi. Saboda haka kaga ta yi, sai ta fara buga bandirin. A da kala Abubakar wa ya tabari ana haka, sai ga sai na Abubakar ya shigo tana buga bandirin. ثم دخل علي وهي تضرب, sai ga sai na Ali ya shigo tana buga bandirin ta. ثم دخل عثمان, sannan ga sai na Usman shi ya shigo, وهي تضرب, tana buga bandirin ta. ثم دخل عمر, sai ga Umar ya shigo. Fa halakatin tuffa, saboda haka sai ta jefar da bandirin ta yi, afwan, sai ta jefar da shi ta haka istiha ƙarƙashin duwawun ta haka ƙasa, sai ta rufe shi da haka, ma'ana ta tankwashe ƙafafuwanta yadda ba zai gani. Kuma ka'adat alai, sai ta zauna a kansa, ta zauna a kan waje. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce: inna shaytana la yakhafu minka ya Umar. Annabi ya ce shaytan yana tsoron ka ya Umar. Inni kuntu jalisan, ni ko ina zaune, wa hiya tadri, tana tuka bandirin. Fa dakhala Abu Bakr wa hiya tadri, Abu Bakr ma ya shigo tana buga bandirin ta. ثم دخل علي وهي تضرب, سيدنا علي يشيغ tana buga bandirin ta. ثم دخل عثمان وهي تضرب, sannan Usman ya shigo tana buga bandirin ta. فلما دخلت أنت يا عمر ألقت الدرع, amma fa kana shigowa Umar sai ta je ta gwada wani dan karkare. To a nan ba na kuɗa ce waccan matsalar ta akwai aka gaya manzan Allah wannan magana cewa wai dan me za a yi haka, saboda Ibn Umar ɗansa shi ake ganin shi yake ɗaukaka babansa, har ya ɗaukaka shi a kan annabta, ya sauke annabtar annabi alaihi salatu wasalam, ya ɗaga mahaifinsa. Yanzu wannan hankali zai da wannan abu na ɗaya. Na biyu, a cikin nan ina aka ji an ce wannan matar ko wannan yarinyar ɗayan biyu ta buɗe kirjinta? A ina ne? A shi ne dan Allah dan Allah, idan da kun ne in makancewa ne nake karantawa, wallahi ni mai sauƙi ne a gaya musu gyara a ce ga kuɗin inda yake, amma a ma'ana babu ita. A zahirin ma dai a nan ne inda ilimi na ya kai babu. In kuma da akwai ga masu sauraro ba na nan da nake tare da su ba, duk inda magana ta za ta kai, wallahi azim akan wannan ƙofa ta abu ne. Kuma wallahi in ka ba da hujja daga hannaye na na yarda me a ce ina jayayya addini, dan me za jayayya addini? Alba bas fahimta bas. Amma na san duk wanda ya fahimta da ba wannan ba, ya yi fahimta irin ta satin da ya wuce a na faɗa, gaskiya ba daidai ba ne. Kuma an ci zarafin manzan Allah, an ci mutuncin manzan Allah. Wallahi azim duk wanda ya taɓa haka ya ci mutuncin Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan mafhumi na gaba, shin a nan yana nuna shedan baya jin tsoron annabi? Yana nuna shedan baya jin tsoron Sayyidina Umar Abubakar? Yana nuna shedan baya jin tsoron Sayyidina Usman? Yana nuna shedan baya jin tsoron Sayyidina Ali? Kar ka fahimci haka. In ka fahimci haka ka halaka. Ya Ustaz al-Fadil, Sai na Umar tun gabanin ya shiga musulunci an san mutum ne mai tsaurin gaske. Wannan bayanin wadi ne, mutum ne mai tsaurin gaske. Saboda haka wannan tsananin da yake tun lokacin jahiliya, to da shi ya zama musulunci akan wanda duk zai yi ba daidai ba. Wannan ma'arufi ne a garin Madina, ma'arufi ne a garin Makka. Wannan ka ɗauka shi ke yanzu ko yara ne a unguwa suna zage-zage, wani yaro ya ce ku bari, in san raina ma a zaune ko kallon ka ma ba su. Jama'a, haka ne ko ba haka? Wannan ya ce ku bari, sun san ba zai iya taɓa komai ba, su ki wancan ma ya suna hango wani wanda yake an san a unguwar ba kyau, cau-cau ne, wallahi ba su yi magana ba. Wannan yadda na shi kai dan kai sai ya gudu. Kwatankwacin haka ne a wasu public. Sun san salamarsa, sun san baya ganin abin da yake bai kwanta ma a rai ba ko wasa, musamman a ce a gaban Annabi alaihi salatu wasallam ya ja bakin sai shi ba dai Umar bin Khattab. Sun san shi da wannan tsaurin, bisa wannan gauna nan da nan sai ta rufe Madina uwa ba ta ba wai ana nufin wayancan ba sa shedani baya tsoron su ba ne, ba ana haka ba ne, ba ana faɗi, ba ana nufin haka ba ne. Hadisi na biyu a ciki. حدثنا الحسن بن الصباح البزار حدثنا زيد بن حباب عن خارجة بنت عبد الله بن سليمان بن زيد بن ثابت قال: أخبرنا يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا فسمعنا لغطا. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana zaune sai da Aisha. Fasami'na lagatan, sai muka ji hargogiya. Ka san an ce a hargogiya abin da ba a gane ake kawai iyo hama hama ma haka ya taso, ba za ka iya mayyaze sauti ka fahimci me ake ba, shine lagatan, shine hargogiya. Wa sautu sabyan, can kuma sai muka riƙa jin sauti na yara. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kace sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi. Fa iza habashiyatun, ya ce sai gashi wata wato mutumiyar Habasha ce, tuzfin, tana yin rawa, tana yin wasa, wanda irin duk yadda muke da sallah ba, irin abubuwan nishaɗat da ake yi da sallah, wasanni kala-kala, wani wasan ma ba za ka gan shi ba sai da sallah. Wannan haka yake a ƙasashen mu, haka yake a ƙasashen Laraba. Wani daga shekara sai shekara. Yanzu a wannan kasuwar dare ta ƙofar gidan ma nasu, Allah ya gafarta masa. Ai ka ga wannan a shekara sau biyu take ci, ba kasuwar daren ba, ba kasuwar ba, kasuwa ta Idi. Ai yanzu ba kasuwar daren ba, ko akwai ta? Kasuwar ta Idi a shekara sau biyu take ci. Za ga ta ci ran sallah, ɗaya ga sallah, ɗaya ga sallah, uku ga sallah. Da daga nan sai kuma ka ga an wani sai sallah ba ta dawo. Wanda dai ya san haka ya san haka. To za ga abun akwai wasanni da al'ad da ba a yi sun ba wannan lokacin ba, kwatankwacin haka ne. Wasu biyan haula, akwai yara kuma a gefenta. Faƙala, sai Annabi ya ce: "Ya Aisha, ya Aisha, ta'alai fanzuri, zo ki gani." Faji'tu, tace sai na zo, wa wada'tu lahyayya ala mankibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace sai ta sanya ƙasan haɓarta akan kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ja'altu anzuru ilaiha, ina kallon wannan matar, ma bainal mankib ila ra'si, tsakanin abin da yake nan kafaɗarsa da kansa nan haka, iya nan nake iya ganin wannan matar tana yin a wasanta, tana ɗan raye-rayenta, ga kuma yara kuma suna ta kallo, suna ta harkokiya, ko tana waƙa ne suna amsa mata, da gashi nan dai. Ka san shi yaro yanzu nan zai kira mahaukaci. Duk samun sauƙin mahaukaci, in dai zai fito sun arba ga yaro yau da gobe da jibi.
Tun Suleiman yana haƙura, to wata ran ka gan shi kauce. Dan da goge ne a wani, saboda shi yaro ba abin da ya sani, dan abin da zai yi rayya ya ji daɗi shi ne aikinsa. Saboda haka fa da alƙan ila ma bainal mankib ila ra'sihi. Fa qala, sai annabi ya ce li ne shi ne kenan, amma shabi'iti, amma shabi'iti ya ga musulmi, shin kin koshi, kin koshi da ganin wannan abu? Kana sai shi wa ja'altu aqulu, sai na ce la, kama yaƙin Allah ban koshi ba, la anzura, ga dalilin da yasa ta ce la, la anzura manzilati inda, ce dan in ga daraja ta a kuma manzon Allah yasa na ce ban koshi ba, tunda ta san cewa ita har a lokacin da ya yarinya ce ba ta kai isar wani hankali sosai ba. To ana haka ya tsala Umar, ta ce sai ga Umar ya zo. Qalat, sai ta ce fanfadda nasu anha, mutanen nan suna ganin Umar bin Khattab sai suka watsa daga gurin wannan mata. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سي النبي عليه الصلاة والسلام يشي إني لأنظر إلى شياطين الإنس والجن قد فروا من عمر. Tace annabi ya ce na ga wato shaiɗanun mutane da shaiɗanu ma na aljanu duk sun guje wa Umar ibn Khattab. Qalat, sai ta ce da aka yi haka faraja, sai na sauke kafaɗata daga kan, ai na sauke haɓata daga kan kafaɗa Annabi alaihi salatu wasallam, na juya na koma ne zama. Shin da jama'a a nan an dinga aka yi magana a kan ƙirji, sannan da a ce har an buɗe wannan ƙirji na ba tsalle ba. Sannan duk wannan magana da ake faɗi akan Umar, Annabi alaihi salatu wasallam kamar yadda ya faɗa cewa a wani hadisi kuma Umar in shaitan ya ba, in Umar ya ba hanya, shaitan baya kan wannan hanya. To ya hana Umar shaitani ya mu'amala da shi? Shaitani sai ya zo inda kake zai mu'amala da kai? Shin shaitani daga duk inda yake ba zai jefa ma wasu ba su ba? Shin kana ganin Umar masumi ne? Duk ahli sunna, a aqidar ahli sunna wal jama'a, ba shi Umar masumi ba ne. A shi Umar masumi. Abubuwa da yawa sun haɗa shi da sayyidina Abubakar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yau da gobe. Umar ba masumi ba, kar ka kai shi inda Allah bai kai shi. Kuma kada ka yi wa wasu ƙarya ka ce sun ce masu la, yana iya daidai, yana iya ba daidai ba, kamar kai. Annabi alaihi salatu wasallam shi kadai shi ya kai darajar ma'asumanta shi da sauran annabawa. Amma duk wanda ba annabi ba zai iya daidai, zai iya ba daidai ba. Saboda haka Abdullahi bin Umar, ka duba duk cikin sahabban manzon Allah, an ce ba sahabin da yake bibiyar guraben da Annabi alaihi salatu wassalam ita ba ko ya amfani da su ko ya mutu gurin kamar Abdullahi bin Umar. Har mai tsantsanin sa. Amma wai a ce wai wayannan hadisan na ƙarya da yake rawaitowa duk ya ɗago su ne, rawaito su ne don ya ɗaga darajar babansa akan darajar manzon Allah, wani iyasu billah. Wannan wani irin zance. Me su ce? An taɓa shi, to an taɓa shi ya ce babansa annabi? Idan da akwai wani a kawo. An taɓa shi ya ce babana annabi ne, ko an taɓa shi ya ce duk wanda ya kashe babana Annabi Muhammad ya kashe? Inda akwai hadisin a kawo, inda akwai wayar a kawo. Babu. Da aka zo a zo a rinka kirkira saboda Allah, saboda Allah. Kuma a ce wani wanda ya fahimta ya gane abin nan akwai kuskure ba zai magana ba. La, ba a yi faɗan da zai hana magana. Wallahi. Inda da abu an faɗa, an yi shigo ba zurfi, an yi lambu-lambu aka binne shi, wallahi na haƙƙi sai na ba.
Sai dai ban da lafiya, sai dai ban zan yi magana, sai dai kuma ban iya karatun ba, in ban iya ba khalas. Wannan yani na samu uzuri a gun Allah saboda ban iya karatun ba, ba zan iya gane ba, ko kuma ba ni da taisirin da Allah bai mun taisirin da zan iya sayar da littafin karanta, kuma ba ni da wanda zan ara a wancan karanta. Amma ma dama akwai wa'annan, zan iya fahimta, zan iya siya karanta, kun ban da shi zan iya arowa, wallahi sai na ba. Saboda fahimta fuska. Yau ba wasu ya suke Allah guda uku ba ne, an hana su a yani dokar ƙasa ta ban dama an faɗi hurriyar ra'ayi, akwai hurriyar ra'ayi. Dokar ƙasa ta ba da dama in faɗa abin da ba zan cutar da wani ba, haka ne jami. In ba zan cutar da wani shi in kuma yana ganin na cutar shi akwai kotu ko sai ka tafi gungun haƙi. Amma akwai hurriyar ra'ayi, ba ka kuma hurriyar ra'ayi an baka hurriya ta kai magana ka ci zarafin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan ba hurriyar ra'ayi ce. Shi yasa da aka yi wani yayi a kwanan nan wani samsun sharibai ne ga abin da ya jawo kansa, an yanke hukuncin kisa. Kuma albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hukuncin sai ya tabbata a kansa, barkar manzon Allah. Babi na gaba, sorry, afwan, Abu Dawud shi ma ya fitar da makamancin wannan a cikin babu ma yu'mar bihi min wafa'il nuzur, inda yake haddathana Musaddad قال أخبرنا الحارث بن حبيب أبو قدامة عن عبيد الله بن الأخنس عن عمرو بن شعيب عن علي عن جدي أن امرأة سوى أتت النبي صلى الله عليه وسلم، قالوا النبي عليه الصلاة والسلام، فقالت: يا رسول الله، يا مائكة الله، إني نذرت أن أضرب على رأسك. Kwatankwacin na baya ta ce ina so in zo in buga mandiri ala ra'asika a kanka. To wanda ya ce ba ta rufe kansa za ta hau ta buga, majazi ne ya musta bi ma'ana amamaka, buga mandiri a gaban ka ya sallallahu alaihi wasallam. Kwatankwacin wancan, saboda an je yaƙi an dawo, tana farin ciki, tana jin daɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙi. Qala sai shi aw bi nazari, saboda cika alwashi. Qala sai shi inni nazartu an azba bi makani kaza wa kaza. Tace ya ma'aikin Allah, ai wannan alwashi da naci ina so in yankan nan ne a wuri kaza da kaza. Makamin kana yazmahu fi ahlul jahiliya. Wannan isa aka sa shafara a nan da nan dan ka gane sharhin magana aka yi, ba ta cikin hadisin wannan magana da na kawo yanzu. Makamin kana yazmahu fi ahlul jahiliya, guri ne inda za ta yanka, inda ce kaza da kaza za ta yanka, a nan ne mutanen jahiliya suke irin yanke su. Dan kada shi ba ta shigo mata, shi sa ta gaya manzon Allah kada ta je ta yi a ce ta aikata shi, ta aikata kafirci. Saboda jahiliya kuma sun ana jahiliya, in za su yanke kansu irin nan wurin suke zuwa su. To dan ta samu waraka kuma ta fito ma da abin sarari da ta ce ya Rasulullah, a wurin da suke yi zan je ne. Qala, sai annabi ya ce lisanin, shin za ki yi wannan yankan ne ga sama? Shi sanin gunkin da aka gina shi da dabino, kamar yadda suna yi, a gina shi da a gina, a kwaɓa dabino, a gina shi, a kawo zuma a shashafe shi da irin cakulata ta lokacin, abubuwan da larabci na faɗa cakulet ko yawa. Kuma da ya je ya ɗan je yin wani sai gutsuro hancin sai ya ci, shi ma mai bautar. Gobe ma ya zo ya ɗan je mu koi ba shi sai ya gutsure kunnen sai ya ci, kuma shi yake bauta, shi ne sa. Yace akwai gunki da za ki yanka abu? Kala ta ce la, ba gunki ya mulkin Allah. Kana ya ce ne wasan shi ma dai akwai gunki, amma shi bambancin sana da watan, shi sanan shi ne muka ce wanda aka gina shi ba shi da rai, Ake bauta masa. Shi kuma wasan shi ne a amurin sana abinda ake bauta, imma gunkin ne, imma wata ne, imma rana, imma ruwa, imma dabba, imma dutse, duk wani abu mai rai shi kuma da ma mara ran za a iya ce masa albasa. An gani shi to akwai shi abun shi ma shi zaki wa wannan yanka kwana sai ta ce la a ta ma ke kwana sai kwana sai shi auki bi nazari ki shiga ba da kai je ki aika ba komai wala haraj ba komai. To ya jama'a, a nan an ji inda aka ce a buɗe ƙirji, an buɗe ƙirji, an ji ya ila al'alamina. Amma dai ilimi yana da yawa, al'ilmi inda Allah. Isa malaman duk sanda suka yi mana karatu suka gama, an ka ce alhamdulillah, kai ɗalibin da kake karatu a gabansu, sai kuma su su ce al'ilmi inda Allah. Sun koma da ilimin zuwa ga Allah, su ce ilimi baya kowa yana gun Allah subhanahu wa ta'ala. Ya jama'a, dan Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da wani ya karanta ma ka ji akwai shakku a ciki, to ƙyale shi, je kai tambaya, je kai tambaya. Saboda an fage ba matasan mu a cikin shakku, musamman akan sahabban manzon Allah. Wallahi azim, na faɗa a satin da ya wuce, an je mutane sun tsinci kansu a wannan yanayi, amma kuma sun tsinci kansu ba, wallahi ba su sani ba. Ina ba da shawara, duk sanda ka ji karatu a kun kowaye, a gaban malami, a rediyo ne, a talabijin ne, a waya ne, a ina ne, a ina ne, ka je yana neman rikita ka, kar ka koma gunsa, tafi gurin wasu malaman ka je ka tambaye su. Ka samu malaman guda uku ko huɗu don ka samu yaƙinin abin yayi. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم